Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na uku. Abi, wallahi gaskiya nake faɗa maka. Ƙudurar ce ta ɗauki kuɗin nan da saninta ta baiwa saurayinta saboda ba ta son Bello. A cewarta idan ta raba ka da kuɗin, babu yadda za a yi a yi auren. Gashi ni yanzu ta janyo za a ɗaga aurena da Karim, wanda kuma ba na son hakan. Ya Rab, Aziza, me yasa kike son shiga tsakanina da iyayena? Me na yi miki kike son ɓata min farin ciki na? Cikin tsananin kuka da firgici Kudrat ke magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kai ne Allah. Ya Allah, ka cire ni a cikin wannan musiba da ta faɗa. Idan kuma wani laifin na aikata, Allah ka yafe min. Sai da ya shiru yana nazari tukunna ya ƙara cewa, Azizat, idan har da gaske kike, ki kawo shaida. Ke ma haka Kudrat, a nan ne za mu tantance mai gaskiya. Tashi Ummi ta yi za ta shiga ɗaki don ba za ta iya juran baƙin ciki irin wannan ba. Ina za ki kuma Habiba? Dawo ki zauna, da ke za a yi komai a gabanki. Dawowa ta yi ta zauna tana kuka mai tsuma zuciya. In dai shaida ne, Abi, ina da shi. Waya Aziza ta ɗauko, direct record list ta shiga. Babu tantama muryar Kudrat ce tana cewa, in dai a kanka ne, ba abin da ba zan iya ba. Yanzu haka kuɗin na wurina, don Allah kada ka yi fushi da ni. Idan ba so kake a daren nan na fito ba. Gobe idan zan je Islamiyya zan kawo maka, kaji? I love you. Inda hiran ya tsaya kenan. Kudrat da ta gama ji tana ƙwala ihu tana, na shiga uku Abi, wallahi ita. Cikin matuƙar ɓacin rai Abi ya ce, yi min shiru, ashe munafurta ta kike a bayan ido? Ƙasa ci gaba da magana da yayi, Ummi ma banda kuka babu abin da take yi. Da a ce Azizat bata kawo wannan murya ba, da ba za su taɓa yardar cewa Kudrat za ta yi hakan ba. Fashewa Aziza ta yi da sabon kuka na munafunci ta ƙara cewa, wallahi Abi, da kunnuwana na ji tana cewa za su gudu tare. Ɓacin ranku kawai nake gudu, shi yasa ban faɗa maku ba. Ya isa Azizat, a yanzu na fahimci Kudrat. Babu shaidar da ta wuce jiyo muryarta da saurayinta kan batun kuɗina. Dama ana yawan faɗa ka ji tsoron mutumin da ke nunawa shi na Allah ne a fili. Kin matuƙar bani kunya Kudrat. Fuskantar ta yayi banda kaɗa kai ba ta cewa komai, yayin da fuskar ta ke cike da hawaye. Ya ce, Kudrat, ki shirya za ki koma gidan Alhaji ki yi aiki ki biya masa kuɗinsa, don bani da halin da zan iya biyan sa. Ƙarfin hali tai ta ce, Ummi, don Allah ki taya ni ba wa Abba haƙuri. Wallahi ki bari Kudrat, ba abin da ya wuce abin da kunnuwana suka jiyo. Don haka ki bi umarnin mahaifinki. Sanin kanki ne Alhaji baya taɓa ɗaukan asara. Sabida haka aikin shekara ɗaya ya kama ki a gidansa. Za ta ƙara magana Karim ya sallama, ganin su cikin firgici duk ya tsorata shi. A gigice yake tambayar su, lafiya? Abi ne ya yi masa bayanin yadda abin ya kasance tare da kunna masa recording ɗin. Tabbas muryar Kudrat ce, amma zuciyarsa bata gaskata hakan ba. Kallon ta ya cike da kulawa ya ce, ‘Yar ƙanwata, na san ba kya faɗan ƙarya. Yau ma ina son ki faɗa min gaskiya kamar yadda kika saba. Shin da gaske kin ba wani kuɗin da Abi ya baki ajiya? Kanta a sunkuye sai shan majina take, bata ce komai ba, sai da ya maimaita mata tambayar. A nan ne ta ce, eh yaya Karim. Ta kuma fashewa da sabuwar kuka. A Abi ya shiga ɗakin Kudrat ya fito mata da kayanta ya watsar a filin gida. Bakin shi sai kumfa yake fitarwa. Hanyar waje kawai yake nuna mata. Yaya Karim, don Allah ka taya ni bawa Abi haƙuri. Tashi Karim ya bar falon jiki a sanyaye, babu abin da zai iya cewa. Ta kuma dawowa ga Ummi ta ce, Ummi, don Allah bana son jin komai daga gare ki. Kowane mataki mahaifinku ya ɗauka babu abin da zan iya cewa a kai. Kudrat, kin yi min taban da ba zan taɓa mantawa ba, duk da Aziza ta yi makamancin hakan, amma alamu sun nuna ta shiryu. Shine ke yanzu zaki bijire mana da taki halayyar? Wannan shine green snake in a green grass. Allah yana gani, iyayena ba su taɓa kokawa a kaina ba. Allah ne kaɗai zai saka min. Tana idda maganar ta wuce ɗakinta cikin tsananin ɓacin rai, a yanda zuciyarta ke harbawa gami da ciwo. Idanuwanta kuwa sun kasa zub da ƙwalla. Azizat ma ta ɗakin ta nufa, zuciyarta cike da farin ciki. Kudrat ce kaɗai a falo sai rafka kuka take, ƙwaƙwalwarta babu abin da suke maimaita mata face Allah yana gani, iyayena ba su taɓa kuka a kaina ba. Allah ne kaɗai zai saka min. Me Ummi ke nufi? Kar dai a ce baki ta yi min. Kudrat ke magana yayin da take maimaita kalaman Ummi cikin zuciyarta. Me yasa na mata haka ne? Ko da yake ita ta janyo. Ta faɗa yayin da take ƙoƙarin janyo filo za ta kwanta, duk da haka da ya zuciyarta tana jin ta wani iri. Abi kuwa kiran Alhaji ya shaida masa ɓatan kuɗinsa. Alhaji bai taɓa ɗaukan asara ba, ko da kuwa na sisi ne. Ya ce a san yadda za a yi a biya masa kuɗinsa. Abi ya ce ya yadda Kudrat za ta je ta yi wa matarsa da 'ya'yansa aiki na tsawon shekara ɗaya a madadin kuɗin da ya bayar. Alhaji Mamu, don Allah ka yi haƙuri, ba da sona ba ne, amma na yadda za ta je ta maka aikin shekara ɗaya. Ban san me ya faɗa ta ɗaya ɓangaren ba, babu jimawa direba ya zo ya ɗauki Kudrat tana mai baƙin cikin abin da yayarta ta yi mata. Ta windo Aziza ta ji Abi na cewa Alhaji Mamu, nan ta shiga tunanin anya ba Alhaji Mamun da yake kashe mata kuɗi ba ne? Rashin mai bata amsa ne yasa ta kawar da tunanin zuwa wani daban. Kwanci tashi asarar mai rai, aure saura sati ɗaya, Azizat ko rashin lafiya take sosai, haka dai ta daddafa ta je gidan Abdul. Abdul, auren fa saura sati ɗaya, ban ga kana shirya mana komai ba. Kuma Abdul, bana tantama ina da ciki. Haka mai kemis ɗin unguwarmu ya ce min. Laptop yake dannawa ko ya san da mutum a gefensa. Abdul, magana fa nake yi maka. Oh, ashe fa, to me kike so na ce miki? So kike na ce ki bijirewa maganar iyayenki, ko so kike na ce ki zubar da cikin shegen da kika kwaso? Kuma da kike cewa kina da ciki, ina ruwana? Allah ne ya san adadin mazan da kike tarayya da su, don haka kada ki yadda ki laƙaba min. Wataƙila ma ke kanki baki san cikin waye ba ne. Zaro ido ta yi tana mamakin furcinsa. Abdul, kana cikin hayyacinka kuwa? Ashe fa bana cikin hayyacina, ai na manta sai da kika sanar da ni. Saukowa ta yi ta dafa kafaɗar shi tana kuka sosai, har a zuciyarta tana jin zafin yadda ya ɗauki issue nata da rashin muhimmanci. Abdul, don Allah kada ka bari soyayyar da nake maka ta salwanta ni. Ka sani zafin soyayya tamkar zafin kukan jariri ne. Ranka na matuƙar ƙuna yadda kake ji, amma ba za ka iya bayyana damuwarka a kai ba. Allah, malamar soyayya, ai ban sani ba. Ci gaba ta yi da kuka har yanzu tana dafe da kafaɗarsa. Kallon ta yi na kusan minti 10 can ya yi murmushi ya taso. Yana shafar bayanta sosai ya lallashe ta sai da ta yi shiru kafin ya ce, "Sorry Zizati, ɓacin rai ne, kuma ke ma baki tunanin me ya ɓata min rai ba. Yanzu yaushe rabon da alkhairi na kuɗi ya shiga tsakaninmu? Ni dai ban sani ba, ko rowa kika fara?" Cikin kuka ta ce, "Ba rowa ba ne." Kafin ta ƙarasa ya sa mata yatsa a baki ya ce, "Shh, abu ɗaya nake so da ke." A kunne ya raɗa mata har sai da ta firgita yayin da ta ji. Abdul, anya kuwa? To na waye zan ce? Ka fa san ba wanda ya taɓa. A'a, to in dai ba haka ba babu ruwana da ke. Ya katse ta. Shikenan, hakan zan yi. Yauwa lovely Zizati. Ya manna mata kiss a goshi. Sai dare ta koma gida duk da bata cikin hayyacinta. Ta ya zan ce mahaifina ne ya yi min ciki? Tabbas ina yi wa Abdul makauniyar soyayya, amma bana tunanin hakan abu ne mai kyau. Duk da cewa na yi abubuwa marasa kyau a baya, amma ba zan iya aikata hakan ba. Haka dai ta ci gaba da sambatu ta rasa matsaya. Haka dai ta ci gaba da jinya, ciwon ciki, ciwon kai, hajijiya, kasala da sauransu. Aure saura kwana 2, iyayenta ba su damu da rashin lafiyarta ba, ɗaukawa suka yi normal rashin lafiya ne da wasu amare ke yi gabanin aurensu. Kwance take a kan sallaya, cikinta na murɗawa kamar za ta mutu. Fuskarta kuwa hawaye ne shaɓa-shaɓa, ita kaɗai ta san yadda take ji. Ƙarar wayarta ta ji alamar kira ya shigo. Abdul ne, amma azabar da take ji ya hana ta ɗauka. Ta kai awa 2 kafin ta ji sauƙi kaɗan. Neman su ta yi a waya, bugu ɗaya ya ɗaga, rai a ɓace ya fara kwararo mata masifa akan ƙin ɗaga wayarsa da ta yi. Ka yi haƙuri Abdul, da ƙyar na dawo hayyacina. Wallahi na ɗauka ma mutuwa zan yi. Ta faɗa cikin muryar marasa lafiya. Ƙwafa ya sannan ya ce, "Ina ruwana, kwaɗayinki ne ya janyo miki. Wai yanzu ya ake ciki ne?" Abdul an bata ida magana ba ya ce, "Look Azizat, bana so ki ce a'a. Muddin kika kasa to da ƙyar za mu mallaki juna yadda muka shirya." Amma Abdul, ta ya zan ce mahaifina ne ya min ciki? Wannan Ƙazantar ta yi yawa, ba abu ne mai sauƙi ba. Ok, haka ma za ki ce ko? Fine, ki abin da kike so, amma make sure kin cire ni a cikin zuciyarki, sannan kada ki ƙara zuwa wurina. Kada ma ki ƙara kiran wayata. Hanging na call ɗinsa yayi ya cillar da wayar gefe. Hankalinta ne ya tashi sosai, cikin gaggawa ta fito direct ɗakin Karim ta nufa. Yana kwance kan kujera mai mazaunin mutum uku, ya yi zurfi cikin tunani, ko shigowarta bai ji ba. Kare masa kallo ta yi, sai yau ta lura da shi ma ashe kyakkyawa ne. Black skin nasa ya dace da yanayinsa. Kawar da tunanin kyawunsa ta yi ta kurma ihu a zabure Karim ya taso don bai yi tsammanin haka ba. Durƙushewa Aziza ta yi kan fulo tana rafka ihu. Hankalin kowa ya yi kanta. An yi an yi ta faɗi dalili ta ƙi. Da ƙyar Baba na Yobe ya lallashe ta ya ce ta faɗa masa, sai ta ce bara ta idar da sallar isha amma su tabbatar family ne kaɗai a gurin. Ummi da hankalinta ba a kwance yake ba, sai addu'ar Allah ya sa lafiya take. Dariya Aziza ta yi sosai bayan ta shigo ɗakin ta, kana ta ce, Karim kenan. Manufarka ka saita ni cikin shekara ɗaya ko? Yau za ka san Aziza ba sa'ar kowane ɗan jagaliya ba ne. Zan ɗanɗana maka azaba cikin seconds ɗaya. Faɗawa kan gado ta yi ta lula duniyar tunani, ta jima a hakan kamin ta gyara fuskarta ta fita. A zaune ta hango su kowanne da abin da yake sakawa a ransa. Muna jin ki Khadija, faɗa mana abin da ke damun ki kike kuka. Ɗagowa ta yi ta duba Karim da ya ƙura mata ido haka kawai. Ya ji ya rasa nutsuwarsa. Da sauri ta sauke ta ce, Baba, ina da ciki. Ta fashe da sabuwar kuka. Zaro ido suka yi jin maganar tata suke a baibai. Ciki kuma? Ummi ta maimaita. Su ku kasa tankawa suka yi. Aziza, ciki kuma na waye? Baba na Yobe ya yi ƙarfin halin tambaya. Na Abi ne. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya suka faɗa, Abi da Ummi ko tuntuni su ma tsabar tashin hankali suka miƙe. Shi kanshi Baba dauriya yake, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fara tambayar ta. Wani Abi, don kunnuwansu ba su gaskata abin da ya ji ba. Khadija, kina da hankali kuwa? Wani Abi kike nufi? Baba, Karim nake nufi. Ai takwaransa ne. Karim ne ya mun ciki, na rantse da Allah. Ɗago rinannun idonsa Karim yayi yana kallonta, ya kasa magana. Ya rasa wani yanayi yake ciki. Baba ne ya taso rai a ɓace ya rufe Karim da duka yana kuka. Ƙwaƙƙwarar motsi Karim ya kasa yi bare ya faɗi kalmar da za ta kare sa. Baba na cikin dukan Karim ne ya faɗi ƙasa shi ma sumamme. Rai a ɓace Karim ya yi ƙoƙarin tashi ya iso inda take zaune. Ba ta yi ƙoƙarin motsi ba sam, hankalinta bai tashi ba. Al'amarin ko kaɗan bai ɗaga mata hankali ba. Me kika aikata Azizat? Wani suna ya kamata na kira ki? Makira? Muguwa? Mara hankali? Ko mara imani da tunani? Me ribar ki yanzu? Kalli iyayenmu a kwance. Cikin 'yan daƙiƙu kin ɓata wa kowa farin ciki. Faɗa min, hakan daɗi ya miki? Shin na yi laifi ne da nake ƙoƙarin gyara miki rayuwa don ki samu albarkar iyaye? Shi ne za ki saka min da wannan makircin? Rayuwar da kika zaɓa wa kanki kenan. Ko babu komai kin cutar da ni saboda kin sa wa iyayena shakku a kaina. Amma ki sani lokacin nadama da ƙunci na zuwa. Fusgar da iska mai zafi yayi ba tare da ya ci gaba da magana ba don baya jin zai iya. Ka faɗi ko ma menene, ba damuwata ba ce, amma fa ka sani na riga na yi nasara a kanka. Kallo kawai ya bi ta da shi tare da kaɗa kai ya ce, za ki gani. Ya wuce kansu Abi da suke kwance. Hospital ya nufa da su, da ƙyar aka samu aka shawo kansu suka farfaɗo. Abi kuwa har yanzu yana jin jiki saboda rashin lafiyarsa. Baba ne yake jingine kan gado ya nemi kallon Karim cikin sanyin jiki ya dawo. Baba gani, ya ƙarin sauƙin jiki? Babu ruwanka da jikina. Ina umartar ka da ka bar min gida, bana so na ƙara ganin ka. Ɗago fararen idanunsa ya ɗaura akan fuskar Baba da babu alamun wasa a tattare da shi. Zai ce wani abu ummansa ta masa alamar da ya yi shiru. Tashi ya wuce bai tsaya ko ina ba sai Arabic College Maiduguri domin ganawa da abokinsa. A ɗaki ya same sa kwance tamkar mara lafiya. Alamu sun nuna akwai abin da yake damunsa. Cikin sanyin murya ya masa sallama, a hankali ya amsa tamkar mai ciwon baki. Dafa sa Karim yayi ya sakar masa murmushi wanda da gani ka san ƙirƙiro sa yayi, ya ce, Abdulmalik, lafiya kuwa?
Tashi ya zaune ya lumshe idonsa ba tare da ya ce komai ba. Tausayinsa ne ya kama Karim. Tabbas Abdul na cikin gagarumar matsala, kuma ba komai ne ke saka sa damuwa ba sai abbansa. Look Abdulmalik, har tsawon wani lokaci zaka ɗauka kana tunanin abin da baka da halin gyarawa? Kowane hali yake baka da hurumin da zaka gyara shi. Uba yake a gurinka kuma dole ka masa biyayya. Fatana shine ka ci gaba da masa. Ya isa Abdulkarim. Shekara nawa ne ina sauraron wannan zancen amma babu sauyi. Abubuwa duk sun lalace. Abbana na da dukiyar da ya ci a ce ina rayuwa tamkar tsuntsu a sararin samaniya. Babu damuwa bare takura. Amma tsabar rashin hankali irin nasa, banda bin ƙananun mata da kashe musu kuɗi, ba shi da aiki. Ka duba yadda nake shan wahala a nan. A hakan ne zan kira sa uba? Never. Tsaki ya ja tare da dafe kansa da ke mugun sara masa. Matsalar da kake ciki kaɗan ne Abdulmalik. Ni da nake da iyayen, tsautsayi ya saka na rasa su yayin da suke raye. Me zan yi to? Kashe kaina zan yi? Me kake nufi? Guntun hawayen da ke shirin zubo masa ya goge tukunna ya ce, ƙwarai. Baba ya ce baya buƙatar ƙara ganina. Ba zan ɓoye maka ba. Ƙanwata Khadija da ake shirin haɗa mu aure, ita ce ta yi min sharrin cewa na yi mata ciki. Khadija? Ya maimaita a rai cike da tsoro. Numfashi ya sauke bai ce uffam ba. Ka yi shiru. Yanzu menene abin yi? To, a gaskiya ina tausaya maka Karim. Rashin yardar iyaye abu ne mai mugun ciwo, amma idan ba damuwa, ka bani dama na je na bawa Abi haƙuri. A'a Abdul, bar shi kawai. Fatana shine Allah ya tashi kafaɗar Abi. Tabbas zai fahimce ni fiye da kowa. Shiru ne ya biyo baya, daga bisani Karim ya ce, Azizat, tare da fito da iska. Mamaki Abdul ya kama. Azizat kuma? Kar dai ita ce Khadija. Kasa haƙuri ya ce, wace ce Azizat? Ita ce silar rushewar farin ciki na. Ita ce ta fara buɗe min shafi na baƙin ciki a cikin rayuwata. Kana nufin ita ce Khadija? Alamar eh masa da kai. Abdul tuni ya soma jin hajijiya na ɗibansa. Lafiya kuwa abokina? Cike da rashin gamsuwa da yanayinsa ya tambaya. Lafiya ƙalau, kar ka damu, kawai ina mamaki ne a ce cousin taka ta maka irin wannan sharrin. Abin da ya faɗa kawai. Sussuke yayi Abdul ya ce, abokina, bara na shiga toilet na watsa ruwa ko zan ji daɗin jikina. Ok, ya faɗa, shi kuma ya wucewarsa. Tabbas alamun nasara sun fara tunkaro ni. Na ji daɗin wannan labarin Karim. Aziza, kin matuƙar burge ni. Karim, yanzu ka fara fuskantar ƙalubale a rayuwarka in dai kana tare da ni. Sauri Abdul yayi ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel. Cikin kwanciyar hankali ya yi shirinsa, lokaci ɗaya farin ciki ya wanzu a fuskarsa har sai da Karim ya yi mamaki. Abdul, ya na ga ka canza? Ko dai ka yi gamo ne a toilet? Ko kusa Karim, kawai ina ƙoƙarin maida damuwata ba komai ba ne gudun kada ciwon zuciya ya kama ni. Kai ma don Allah ka yi min haka. A hankali ya tako ya kama hannun Karim ya maraice fuska ya ce, Karim, matsalata da taka abokan tarayya ne. Ina so mu rungumi juna domin sama wa kanmu mafita. Hakan ne kaɗai ya dace a gare mu. Nannauyar numfashi Karim ya sauke gami da cewa, na gode kuma na ji daɗin sauyin tunaninka abokina. Allah ya shige mana gaba. Ringin na wayar Karim ne ta katse su, cikin sauri ya amsa ganin kiran Abi ne. Magana suka yi na seconds 10, ficewa ya bayan ya yi wa Abdul ɗin sallama. Alamu sun nuna neman sa ake yi cikin gaggawa. Bai yi mamakin ganin su tare a falo ba, wannan wajibi ne. Cikin ladabi ya gaishe su. Kallon kirki bai samu ba, dama dama kuma bai sa ran samun hakan ba. Zama ya yi tare da sunkuyar da kai, wurin tsit tamkar babu kowa, kowanne daga cikinsu da abin da yake sakawa a rai. Hawayen da ke gangarowa kan kuncinsu da yanayin fuskarsu kaɗai ya isa ya isar maka da saƙonnin cikin zuciyarsu. Ya Allah, ka bani ikon cinye jarrabawar da kai min. Tabbas laifina ya girmama. ‘Yata ta cikina ta ce ni na yi mata ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunanin da Abi yake yi a rai kenan. Duk tarbiyyar da na baka sai da ka nuna gazawata. Wani irin rashin haƙuri ne zai sa ka kasa jiran ranar ɗaurin aurenku? ‘Yar uwarka ta jini? Me yarinyar za ta ce idan ta taso ta ji labarin nan? Baba ma da tasa tunanin. Ya Allah, ka bani ikon tserewa daga tarkon Azizat.
Karim ma abin da yake sakawa a ransa dai, kowa da irin tunanin da yake yi a cikin ransa. Su Ummi kan banda aikin kuka ba su da ta cewa domin kawo ƙarshen shirin babu ya fara magana. Haƙiƙa wannan al'amarin ya sanya mu cikin gagarumin firgici haɗi da tashin hankali mara misaltuwa. Kamar yadda kunnuwanku suka jiyo muku zancen Khadija daren jiya, zan so ku fuskanci lamarin da kyau domin kawo sauƙi cikin zuciyarku. Lawan da Habiba, har yanzu tunaninku na kan Aziza cewa ta kai kai mata ciki, wanda ko kaɗan ba haka take nufi ba. Karim ne ya yi mata. A faɗanta ta yi amfani da kalmar Abi ne sabida takwaransa ne. Wannan kuma wata sabuwa ce. Haba yaya, ya za ka yadda da zancen wannan mara hankalin? Au, dama kan Karim ta dawo? To baki isa ba, wannan daga ji ƙarya ne. Ɗana Karim ba zai taɓa aikata sharrin da kike nufinsa da shi ba. Ƙwarai kuwa, wannan shirmen banza ne. Za ki faɗa mana wanda ya yi miki ciki ko sai kin sha ɗan karen duka. Ummi ta ƙara da nata. To masu sauraro, zan dakata a nan. Ku saurare ni zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.